Birnin Florence na Italiya ya ƙunshi ɗimbin tarihi, saboda haka ne ake samun baƙi fiye da miliyan 4 da ke zuwa yawon buɗe ido a kowace shekara a wannan birni. Amma da zarar dare ya yi, ana ganin wata fuska na wannan birni, inda matan Najeriya ke karuwanci a kan tituna. An yi fataucin akasarinsu ne dai daga gida zuwa Turai domin su gudanar da wannan sana'a. Mun zagaya birnin da jami'ar da ke kula da walwalar jama'a na Florence, wacce ta gane wa idanunta halin da karuwan ke ciki kafin ta yi tsokaci.
Il numero delle ragazze nigeriane sul territorio fiorentino è
A baya-bayan nan an samu karuwar karuwai da suka fito daga Najeriya da ke aiki a Florence.
Abbiamo conosciuto molte ragazze nuove.
Kusan dukkaninsu suke cewa sun ratsa ne ta tekun Mediterranean daga ƙasar Libya.
Dalla Libia.
Akasarinsu na da ƙarancin shekaru.
Molto giovani.
A hakikanin gaskiya dai, lamarin karuwanci ya fi kamari a unguwar da aka fi samun masana'antu a birnin Florence. Ƙwararru sun kiyasta cewa fiye da matan ƙasashen waje 40,000 ne ke karuwanci ba bisa ƙa'ida ba a kan titunan Italiya, akasarinsu kuwa daga Afirka. Kusan dai duk 'yan Najeriya da ke karuwanci a Italiya na da uwar giji da suke matuƙar girmamawa, wacce kuma suke kira Madam. Liza Bertin ta bayyana mana cewa su ne ke sa ana fataucin matan daga nahiyar Afirka zuwa nahiyar Turai.
Hanno paura a denunciare.
Yaran matan na matuƙar tsoron waɗanda suke bautar da su. Abin mamaki shine a wasu lokuta akwai dangantaka ta jini tsakaninsu. Abu ne mai ɗaure kai. Amma aka ce akwai alkawarin da suke yi a ƙasashensu. Matan na tsoron saɓa shi don kada wani abu ya same su ko ma ya shafi danginsu.
Un mondo per noi difficile da esplorare, da comprendere fino in fondo.
Abokan aikinmu da suka sami tallafin wani ɗan Najeriya sun niƙa gari zuwa ƙasar Italiya domin sanin ƙwal uwar daka game da iyayen gijin karuwan. A binciken da suka gudanar, sun yi nasarar gano wata wacce fataucin ya ritsa da ita a shekarun baya-bayan nan. Da ya mana ƙarin bayani kan fataucin a Italiya. Mun tuntuɓi uwar gijin nata, amma kuma ta ƙi ba mu haɗin kai.
Inda nake ba shi da muhimmanci. Ba ni da masaniya kan wannan batu. Ba ni da lokaci. Yanzu haka ina kula da yara.
Sai dai ba mu yi ƙasa a gwiwa ba, domin mun garzaya gurin wata da aka tilasta wa yin karuwanci na tsawon shekaru a kusa da birnin Florence. Ta amince ta yi mana ƙarin haske kan uwar gijinta, amma bisa sharaɗin cewa ba za mu bayyana ko ita wace ce ba.
Ta tilasta ni yin karuwanci a kowane dare a kan titi. Idan muka ƙi, dukanmu take yi. Ta taɓa yau wata yarinya mummunan bugu a fuska, har ta kusan makancewa daga bisani.
A ƙarshe ta amince ta bayyana mana inda uwar gijin nata take da zama. Ta nunar da cewa har yanzu akwai yaran mata karuwai shida da take ci da gumunsu.